من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Muna yammacin uku ga watan Ramadan, hijira annai Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam 1446, domin ci gaba da karatunmu na tafsiri wanda muna suratul Nisa, sura ta 4, muna kana aya ta 64.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله، ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa ma arsalna min rasulin illa liyuta'a bi idhnillah walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allah tawwabar rahima. Wa ma arsalna min rasulin, ba mu turo kowane manzo ba cikin manzanni da Allah subhanahu wa ta'ala ya turo a matsayinsa na manzon Allah don ya isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala, illa li yuta'a bi idhnillah, sai domin a yi masa ta'a, a sanya shi a matsayin abin bi, abin koyi, bi idhnillah, da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Walau annahum idh zalamu anfusahum, ina ma a ce su waɗannan munafukai lokacin da suka zalunci kawukansu, ja'uka, sun zo maka ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, fastaghfirullaha, suka nemi gafara Allah subhanahu wa ta'ala kan abin da suka yi na munafurci da kafirci da kai ƙara zuwa ga wani Allah subhanahu wa ta'ala. Wastaghfara lahumur rasul, kuma wannan manzan shine manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya nema musu gafara, lawajadullaha, lalle da sun samu Allah subhanahu wa ta'ala tawwaban, mai yawan karɓan tuba, rahiman, mai kuma yawan jin kai. Wato Allah subhanahu wa ta'ala zai karɓi tubansu ya gafarta musu kuma ya ji kansu. A nan Allah subhanahu wa ta'ala yana bayani game da manufa ta turo manzanni. Dukkan wani manzo cikin manzanni da Allah subhanahu wa ta'ala ya turo, to ya turo shi ne domin a yi masa ta'a, a yi masa biyayya, a sanya shi a matsayin abin bi, abin koyi. Duk abin da za a aiwatar, duk abin da za a wanzar, za a kalli yaya yayi sai a yi koyi da shi. Shine wa ma arsalna min rasulin. Min a nan sila ce, an kawo ta litawkidin nafi ma'a ta'kidil ma'ana.
Wato domin ƙarfafa ita wannan ma nafiya da take korewa da kuma ƙarfafa ma'anar zancen, shine cewa babu wani manzo cikin manzanni da Allah subhanahu wata'ala ya turo sai domin a yi masa ta'a, a sanya shi a matsayin abin koyi. Shine illa liyuta'a. Liyuta'a, allamu huna lamu ta'lil, nuni kan cewa illatul irsal, sababul irsal, sababi illar da ta sa Allah ya turo manzanni shine dan ayi musu ta'a. Illa liyuta'a bi idhnillah, da izinin Allah subhanahu wataala. To shi izini na Allah subhanahu wataala ya kasu kaso biyu. Akwai al-idhnul kauniyul qadariyyu, wato izini ta fuskar abin da Allah subhanahu wataala ya kaddara, ya zartar, ya hukunta na abin da ya shafi kaddara, cewa kaza zai faru lokaci kaza, kaza zai kasance lokaci kaza, abu kaza da kaza zai ba ne, kaza zai faru da shi lokaci kaza. Kamar yadda Allah ce wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idhnillahi kitaban muajjala. Wannan al-idhnul kauniyul qadari. Sannan ɓangare na biyu shine al-idhnul shar'iyyud dini, wato izini ta fika shari'a, abin da Allah ya ce a yi da abin da Allah ya ce a bari. Kamar yadda Allah ce am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. To da haka nan da Allah ce illa bi idhnillah, illa li yuta'a bi idhnillah, al-idhnu huna al-idhnu shar'iyyu dini, wato ainihin izini ta fiskar shari'a. Allah ya yi umarni ta fiskar shari'a cewa lalle a yi ta'a, a yi biyayya, wato ainihin ga dukkan wani manzo cikin manzanni da ya turo. Sannan cewa da Allah ya yi wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi idhnillah, babu wani manzo da muka turo sai domin a yi masa ta'a da izinin Allah. Wannan nuni kan cewa kowane manzo cikin manzanni da Allah ya turo, to da shari'ar da Allah ya turo da shi tasa ta musamman. Domin idan ya zama da cewa ba shi da sabuwar shari'a tasa ta musamman a matsayinsa na manzo, to zai zama mai bi ne, zai zanto mai yin ɗa'a ne ga shari'ar wani da ya gabace shi. To amma kasancewarsa shari'arsa ta musamman ce da Allah ya turo shi da ita, to da haka sai ya zanto shi ne abin bi, abin koyi, abin kallo cikin dukkan abin da za a aiwatar. Da haka kowane manzo cikin manzanni na Allah subhanahu wata'ala yana da shari'a da Allah ya turo shi da ita bisa tsarin da Allah ya dora shi a kai, wanda kuma ya zama wajibin abin bi, ya zama wajibin abin koyi kan wannan shari'ar, kan wannan tsari ne. Kamar yadda Allah ce wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi liyubayyana lahum wa yudhillu Allahu man yasha wa yahdi man yasha wa huwa al-azizul Hakim. Wato ba mu turo wani manzo ba cikin manzanni sai da harshen mutanensa. Abin nufi zuwa ga mutanensa da shari'a da ta dace da mutanen nasa a lokacin da ya dace. Kowane manzo haka Allah ya turo shi bisa wannan tsari. Shine kamar yadda ya ce likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Wato kowane ɗaya daga cikin ku waɗannan manzanni na Allah subhanahu wata'ala mun sanya masa shari'a da kuma tsari wanda zai tafi a kansa wajen gudanar da ita wannan shari'a ne. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam da Allah ya turo shi a matsayinsa na manzo annabi wanda yake na ƙarshe, shi ma sai Allah ya sanya masa shari'a tasa ta musamman da ya zanto kuma shari'arsa ta goge dukkanin shari'o'in da suke wato ainihin gabaninsa da Allah ya baiwa manzannin da suke gabaninsa, da yadda inda wani manzo zai bayyana to dole ya dawo ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Kamar yadda Allah ce thumma ja'alnaka Ala shari'atin min al-amri fattabi'ha wa la tattabi' ahwa alladhina la ya'lamun. Sannan muka sanya ka ya manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam akan wata shari'a ta musamman wadda ta ƙunshi umarni na Allah subhanahu wa ta'ala da tsari na Allah, da haka ka bi ta. Kada ka bi soye-soye zukatan waɗanda ba sa sanin abin da ya dace su tsayi a kansa na gaskiya. To manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam sai zanto shari'ar ta zanto gamammiya, sai zanto shi an turo shi ne ga dukkanin wato ainihin mutane gaba ɗaya. Shi yasa a waccan aya ta suratu Ibrahim da Allah ce wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi, babu wani manzo da muka turo, ba mu turo wani manzo ba sai bisa harshen mutanensa. To haka a ayar baya nan ma sai Allah ce wa laqad arsalna Musa bi ayatina an akhrij qaumaka min adh-dhulumati ila an-nuri wa dhakkirhum bi ayyami Allah inna fi dhalika laayatin likulli sabarin shakur. Cewa lalle mun tura Annabi Musa alaihi salatu wassalam da ayoyinmu kan cewa ka fitar da mutanenka daga cikin duhai na bata, na kafirci, na bid'a, na shirka, na miyagun ɗabi'u zuwa ga haske na musulunci, zuwa ga haske na shari'a, zuwa ga haske na sunna. Kaga sai aka ce an akhrij qaumaka, mutanenka. Aka illa bi lisani qaumihi, sai da harshen mutanensa. Amma shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam a farkon surar sai Allah ce alif lam ra kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa min az-zulumati ila an-nuri bi idni rabbihim ila siratil aziz al-hamid. Lalle wannan wani babban littafi ne na musamman muka saukar da shi zuwa gare ka ya Rasulullah, wanda shine littafin Alqur'ani. Sai Allah ce litukhrijan nasa, domin ka fitar da mutane. Sabani shi Annabi Musa an akhrij qaumaka, domin ka fitar da mutane min zulumati, daga duhai zuwa ga haske, ila nuri. Saboda shi manzo Allah sakonsa ga dukkanin mutane ne, gamamman sako ne. Kamar yadda Allah ce wa ma arsalnaka illa kaffatan linnasi bashiran wa nadhira walakinna aktharan nasi la ya'lamun. Ba mu turo ka ba ya Rasulullah sai ga dukkanin mutane. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu turo ka ba sai dan rahama ga wato ainihin halittu gaba ɗaya, sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Da haka hadisi ya zo a littafin Sahihul Bukhari da Sahihi Muslim, hadisu Jabir bin Abdullahi al-Ansari radiyallahu anhu.
Amin.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yake cewa an bani wasu ababe guda biyar ba a ba da su ga wani ba gabanni na. Daga ciki sai ce wa kana nabiyyu yub'athu ila qaumihi khassa wa bu'ithtu ila an-nasi 'amma. Kowane annabi ya kasance akan tura shi zuwa ga mutanensa kadai, amma ni kuma sai aka turo ni zuwa ga dukkanin mutane. A lafazin al-Imam Muslim fi sahihi Muslim cewa wa bu'istu ila kulli ahmar wa aswad, sai aka turo ni zuwa ga dukkanin jinsi na jajaye da baƙaƙe, abin nufi dukkanin mutane gaba ɗaya, sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Wannan ta fuskar shari'a kenan. Amma ta fuskar abin da ya shafi at-tauhidu, tabbatar da kaɗaituwar Allah subhanahu wa ta'ala, to wannan dukkanin manzanni da annabawa sun yi tarayya da juna, babu bambanci, babu shari'ar wanda ta goge ta wani, domin dukkaninsu abin da suka tabbatar kenan. Amma ta fuskar dokoki da shari'o'i, to wannan shine ake samun bamban. Amma ta fuskar tabbatar da cewa Allah shi kaɗai ne abin bauta, to dukkaninsu akan wannan suke. Shine ainihin wa ma arsalna, ainihin wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Wato ba mu turo wani manzo gabaninka ba Face sai mun yi wahayi zuwa gare cewa babu wani abin bauta bisa cancanta sai ni Allah subhanahu wataala. Da haka ku bautata mini. Haka walaqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Haka mun tura cikin kowace al'umma wani manzo na musamman, yana ce da su ku bautata wa Allah, ku kadaita shi da bauta, ku nisanci dukkan wani tsari wanda ya zanto ya saba wa tsarin Allah subhanahu wataala. To ta fuskar tauhidi babu bambanci. Da haka hadisi ya tabbata a Sahihul Bukhari min hadisi Abi Hurairah radiyallahu an, manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ke cewa mu taron annabawa wato ainihin muna matsayin ƴaƴan uba ɗaya ne, amma kuma iyayenmu daban-daban suke. Wato matattar ƙwaya ɗaya ce, shine mai tauhidi. Kowannenmu abin da ya zo tabbatarwa kenan. Amma ta fuskar shari'a kuma ana samun bambance-bambance, ko da ta wasu wuraren za a haɗu, to ana samun bambance-bambance kuma a wasu wuraren. Shine abin nufi cewa iyayenmu kuma daban-daban suke. Ana nufin mai shari'a. To shine wa ma arsalna min rasulin illa liyuta'a bi idhnillah. Sai Allah ce walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka. Ina ma a ce su lokacin da suka zalunci kawukansu ja'uka sun zo maka, suka nemi gafara Allah subhanahu wata'ala, kuma wannan manzon ya nema musu gafara, to lalle da sun samu Allah yana mai yawan karɓar tuba, yana mai yawan jin kai. Wannan sai ya zama da nuni akan cewa mafita ga su waɗannan munafukai shine su nemi gafara Allah, su tuba daga wannan munafurcin, sannan su zo gare ka su bayyana tubansu, su nemi gafara Allah, gaskiya su ta bayyana cewa lalle sun tuba daga munafurci, daga aika aikar da suke yi, kai ma ka nema musu gafara, to Allah zai gafarta musu. Wannan ita ce mafita kadai. Amma batun munafurci, batun kame-kame, batun kama can kama can, to wannan ba zai ba su mafita ba. To ƙarƙashin wannan ne sai zamana wasu suke kallon cewa wannan aya tana nuni akan cewa za a iya zuwa kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam a yi kamun kafa da shi wajen samun gafarar Allah subhanahu wa ta'ala. Tunda Allah ce walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka, lokacin da suka zalunci kawukansu ja'uka, da a ce sun zo maka, fastaghfirullah, suka nemi gafara Allah, wastaghfara lahumur rasulu, wannan manzon ya nema musu gafara, wala wajadullaha tawwaba rahima. Lalle da sun samu Allah yana mai yawan wato ainihin karɓan tubansu, kuma yana mai yawan jinkansu. To har ma akan kawo magana daga al-Imam Malik ibn Anas rahimahullah, wanda al'allamatul qadi Iyad ibn Musa al-Yahsubi rahimahullah ya fitar a littafinsa Ash-Shifa bi ta'rifi huquqil Mustafa, cewa Abu Ja'far al-Mansur rahimahullah ya zo wajen al-Imam Malik ibn Anas rahimahullah ya ce, ya Aba Abdullah, shin zan fuskanci ɗakin Ka'aba ne in yi addu'a, ko kuma zan fuskanci wato ainihin kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam? Sai al-Imam Malik ya ce da shi, me ya same ka za ka juyar da fuskarka ga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam? Bacin shine tsaninka kuma tsanin babanka Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Don haka ka fuskanci kabarin manzon Allah kuma ka yi kamun kafa da shi wajen me? Wajen neman gafara Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya karanta wannan ayat cewa gashi Allah ya ce walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka.
Fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasulu lawajadullaha tawwabar rahima. Wannan asar bai inganta ba, yana da illoli kamar haka. Illa ta farko, matsala ta farko shine a isnadinsa akwai Muhammad ibn Humayd razi Abu Abdullah, wanda yana da matsala. Al-Imam an-Nasa'i rahimahullah ya ce laisa bi thiqa, ba amintacce ba ne, kamar yadda al-Khatib al-Baghdadi ya kawo a littafinsa Tarihu Madinati Salam, wanda ya shahara da Tarihu Baghdad. Haka al-Juzajani shi ma ce ghairu thiqa, ba amintacce ba ne, kamar yadda yake a littafinsa Ahwalu Rijal. Haka Abdurrahman ibn Yusuf ibn Khirash rahimahullah yayi rantsuwa cewa lalle yakan yi ƙarya shi Ibn Humayd, kamar yadda Al-Khatib al-Baghdadi ya kawo a littafinsa Tarihu Baghdad. Haka al-Imam Muhammad ibn Muslim ibn Wara da al-Imam Ubaidullah ibn Abdul Karim shine Abu Zur'at ar-Razi, kamar yadda al-Imam Abu Hatim ibn Hibban al-Busti ya kawo a littafinsa Kitabul Majruhin. Su biyun gaba ɗaya suka ce Ibn Humayd maƙaryaci ne, maƙaryaci ne. Haka Al-Khatib al-Baghdadi ya fitar a littafinsa Tarihu Baghdad zuwa ga Muhammad ibn Idris ar-Razi, shine Abu Hatim rahimahullah. Wata rana a gidansa shi Abu Hatim ɗin yana zaune a gidansa tare da dakka jama'a min al-muhaddisin, dakka daga cikin malaman hadisi irin su Ibn Khirash ɗin da sauransu. Da haka sai aka ambaci shi Muhammad ibn Humayd razi, ya matsayinsa yake ta fuskar ruwaya. To dukkanin sai suka haɗu akan su kaza cewa mutum ne mai rauni, ba a karɓar ruwayarsa. To da haka Az-Zahabi rahimahullah a littafinsa Al-Kashif fi ma'rifati man lahu ruwaya fil kutub sitta ya ce wathaqahu jama'atun, sai ce wal aula tarkuhu. Wasu daga cikin jama'a na malaman hadisi sun ce thiqa ne, amma abin da yafi dacewa yafi zama daidai shine barin sa, watsi da shi. Abin da yake nufi da jama'a nan yana nufin al-Imam Yahya ibn Ma'in, kamar yadda Ibn Abi Hatim ya kawo a Kitabul Jarh wa Ta'dil, Ibn Ma'in yayi tawsiq na ya ce sika ne. Haka al-Imam Ahmad ibn Hanbal shi ma ya yabe shi, ya tafi akan fiqa ne, kamar yadda Ibn Adi ya kawo a littafinsa Al-Kamil fi Du'afa'ir Rijal, wanda wannan shi ya bayu Abu Ya'la al-Khalili a littafinsa Al-Irshad yake cewa radiyahu Ahmad wa Ibn Ma'in. Al-Imam Ahmad ibn Hanbal da Ibn Ma'in sun yarda da shi. To shine abin da Az-Zahabi yake nufin cewa wathaqahu jama'a, amma sai ce wal aula tarkuhu, domin nuni akan cewa shi wannan tawfiq din gairu maqbul, ba karɓaɓɓe ba ne. Saboda abin da ya bayu sun masa wannan tausiƙin ne kafin su san haƙiƙaninsa, kafin lamarinsa ya bayyana gare su. To yayin da ya bayyana gare su cewa ga matsayinsa, mutum ne wanda yake ba za a karɓi maganarsa ba, ba za a karɓi ruwayarsa ba, ba amintacce ba ne, to sai suka yi watsi da shi. Kamar yadda Ibn Hibban ya kawo a Kitabul Majruhin ta hanyar Salih dan gidan shi al-Imam Ahmad ibn Hanbal, yake cewa a ƙarshe Muhammad ibn Humayd razi da labarinsa ya bayyana ga babana, sai ya karkada hannunsa game da shi, ma'ana sai ya tafi mai akan rauninsa cewa ba za a karɓi ruwayarsa ba. To haka shi ma Ibn Ma'in din, kamar yadda Ibn Abi Hatim ya ambata a Kitabul Jarh wa Ta'dil. To da haka wannan tawfiqin nasu ba karɓaɓɓe ba ne. Shi yasa Ibn Khuzaima, Muhammad ibn Ishaq ibn Khuzaima rahimahullah, kamar yadda Az-Zahabi rahimahullah ya ambata a Tarihul Islam da Siyaru A'lamin Nubala, haka Al-Hafiz Ibn Hajar a Tahdhib at-Tahdhib, aka ce da shi Ibn Khuzaima, me yasa ba za ka zantar da hadisi ta hanyar Ibn Humayd razi ba, bacin ga al-Imam Ahmad ibn Hanbal ya yabe shi? Sai ya ce to ai al-Imam Ahmad bin Hanbal da ya san abin da muka sani a kansa da bai yabe shi ba. To shi ma kuma daga baya da ya gane waye shi, shikenan sai ya yi watsi da shi. An gane? To shi yasa Az-Zahabi ya ce wal aula tarkuhu. A al-Kashif kenan fi ma'rifati man lahu ruwaya fil kutub as-sitta. Haka a littafinsa Mizanul I'tidal fi Naqd Rijal sai ce da'if ne, mutum ne mai rauni. Haka a littafinsa Siyaru A'lamin Nubala sai ce munkarul hadis ne. Haka a littafinsa Tarihul Islam sai ce lahu manakir wa gara'ib kathira. Haka a littafinsa Tazkiratul Huffaz sai ce ya aci bi manakir kathira. Dukkan wannan kaga alfaz ne na suka, na nuna rauninsa, domin bayyana cewa wancan tawsiq din bai tabbata ba, kuma gashi sun yi taraju, sun dawo daga cewa fiƙa ne yayin da ya bayyana gare su. Haka irin su Yaqub ibn Shayba shi ma ya ce wato ainihin munkarul hadis ne, kamar yadda Al-Khatib al-Baghdadi ya kawo a littafinsa Tarihu Baghdad. Wannan matsala ta farko kenan, al-illatul ula kenan. Matsala ta biyu, al-illatu thaniya, game da wannan asar da aka jingina al-Imam Malik ibn Anas rahimahullah, shine shi Muhammad ibn Umayr ibn Razi bai gamu da al-Imam Malik ba, bai haɗu da shi ba. Lokacin ma da wannan abin ya faru a bisa tsarin yanda abin ya zo, saboda shi Abu Ja'far al-Mansur ya rasu hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam tana da shekara 158. Al-Imam Malik ibn Anas kuma ya rasu hijira tana da shekara 179. Abu Ja'far fa 158. Shi kuma Muhammad ibn Humayd al-Razi ya rasu hijira tana da shekara 248. To da haka ba a haife shi ba sai bayan hijira da shekara 160 aka haife shi. Sannan kuma bai zo Madina ba, bai zo Madina ba a bisa labarin ita wannan kissar sai da bayan kissar ta abu. Lokacin da kissar ta abu shi yana can Khurasan garinsu. Saboda haka lokacin da ya zo Madina ya girma, bai shigo Madina ba sai da ya girma tare da mahaifinsa, wanda a lokacin ma Abu Ja'far din babu shi. To wanda ya rasu hijira tana shekara 158, kai kuma ba a haife ka ba sai bayan hijira tana shekara 160, to ta ya za a ce kun haɗu har ka san abin da ya faru? Wannan al'illatu saniya kenan. Matsala ta uku, al'illatu salisa, shine akwai jahala, ma'ana Akwai wanda ba a ma san waye shi ba ta fuskar yadda hanyar ita wannan kissa ta biyo har zuwa ga shi Ibn Humayd din, wanda ita ma wannan matsala ce. Ya za a karɓi kissa irin wannan ta hanyar mutumin da ba a ma san waye shi ba? Sannan matsala ta huɗu, al'illatu rabi'a, Ibn Humayd razi shi kadai ya kadaita da rawaito wannan. Ga ɗaliban al'imam Malik da yawa wanda suka zauna da shi a Madina, wanda suke a Madina tare da shi, da wanda suka zo daga wurare da yawa, amma babu wanda ya rawaito sai shi kaɗai ya kaɗaita. Shi kuma gashi mutum ne mai rauni, ga kuma wannan can illoli ne. To kaga a tsarin abin da su almalikiya ma suke tafiya a kai, wannan ko mas'ala ce fikihiyya, in aka sami irin wannan to za a mata hukunci bishuru, ba za a karɓe ta ba. To ina kuma mas'ala irin wannan? Da haka wannan kisa bata ainihin tabbata ba daga al-Imam Malik ibn Anas rahimahullah, bata ainihin tabbata ba. Akwai wanda suke khaldi suke cewa ai Muhammad ibn Humayd a nan al-Ya'muri ne, ɗaya daga cikin mazaje na al-Imam Muslim a Sahihu Muslim, wanda ba shi ba ne, wanda wannan kuskure ne, wanda yake cikin isnadi shine Ibn Humayd al-Razi. Saboda haka wannan kissa bata ainihin tabbata ba. Sannan akwai wata magana har yanzu ta hanyar Muhammad ibn Ismail ibn Abi Fudayk rahimahullah, wanda Ibn Najjar ya fitar a littafinsa Ad-Durratu Thamina fi Akhbar al-Madina. Haka Ibn al-Jawzi shi ma ya fitar a littafinsa Muthirul Azm Sakin. Haka Abul Yum ibn Asakir a littafinsa Ithaf Zair, ba wancan Ibn Asakir ba, Abul Qasim da littafin Tarihu Dimashq. Wannan mutaakhir ne akan wancan, wancan mutaqaddim ne akan wannan. Haka Ibn Bashkuwal shi ma ya kawo a littafinsa Kitabul Qurbati ila Rabbil Alamin bis salati ala nabi sayyidil mursalin. Shi ma ya ainihin mai ya ainihin kawo. Haka gabaninsu al-Baihaqi a littafinsa Al-Jami'u li Shu'ab al-Iman. Haka al-Khazraji shi ma ya fitar ta hanyar shi Ibn Najjar a littafinsa At-Ta'rif bima anasatil Hijra, cewa wanda ya samu kansa cikin buƙata, buƙata ta gagare shi, to sai ya je kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, sai ya karanta faɗin Allah subhanahu wa ta'ala cewa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sai yake cewa sallallahu alaika, yana faɗin haka har so 70. To in ya faɗa hakan so 70, mala'ika zai kirawo shi, shi ba ce masa sallallahu alaika. To dukkan wata buƙata tasa za a biya masa ita, kowace iri ce, tunda Allah ce walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka. To wannan ita ma bata tabbata ba, saboda shi kansa Ibn Abi da cewa balaghana, ya zo mana bisigatul balagh. To waye ya isar musu? Ba a san shi ba. Saboda kaga an samu arin qita. Shi yasa as-Samahudi da wannan Abu Sa'ad an-Nisaburi a littafinsa Sharaful Mustafa, Abu Sa'ad an-Nisaburi a littafinsa Sharaful Mustafa sai ce wakila, wai an ce, sai kawo ita wannan maganar da siga ta kila da siga ta tamrid. Haka as-Samahudi shi ma a Wafa'ul Wafa shi ma haka ya kawo ta da yanayin da yake nuna cewa ba tabbatacciya bace. To ita ma wannan bata ainihin tabbata ba.
zuwa ga wato ainihin wanda ake jinginawa. Saboda haka ayar tana batu ne kan munafikai, kamar yadda al-Imam Abu Ja'far al-Tabari rahimahullah ya bayyana haka a tafsirinsa Jami'ul Bayan an Ta'awili Ayil Qur'an. Munafikai ne ake magana wanda suke raye cewa sun yi imani da abin da aka sauka zuwa ga manzon Allah da abin da aka sauka gabaninsa, amma ƙarshe kuma suna kai hukunci zuwa ga wani abin da ba shi Allah ya saukar ba. To shine Allah yake bayyana cewa mafita gare su, su zo maka su nemi gafara Allah, sannan kai maka nema musu gafara. In haka ta faru, shi kenan sai Allah ya karɓi tubansu kuma ya ji kansu. Shi yasa wannan ayar ba a sami wani ɗaya cikin sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam wanda ya je kabarin manzon Allah din yayi haka ba, ba a samu ba. Wanda ayar ta sauka ne a gaban su sahabbai na manzon sallallahu, kafin wani ya fahimci mai ayar take nufi su za su fara fahimta. Sannan su suka fi kowa san manzon Allah da sanin matsayinsa, kamar yadda Anas ibn Malik radiyallahu an yake faɗa, kamar yadda al-Imam Abu Isa Tirmidhi ya fitar a Jami'u Tirmidhi, haka da littafinsa a Shama'il Muhammadiyya, haka Al-Baghawi a Sharh Sunna da ɗaya littafin nasa Kitabul Anwar, haka al-Imam Ahmad ibn Hanbal shi ma fitar a littafinsa Al-Musnad, haka al-Imam Al-Bukhari a littafinsa Al-Adab al-Mufrad. من طريق حماد بن سلمة عن حميد بن أبي حميد عن أنس بن مالك رضي الله عنه. أنس ibn Malik radiyallahu anhu yake cewa babu wani wanda suka fi ƙauna suka fi so irin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Manzon Allah shi fi soyuwa zuwa gare su. Shi yasa hatta suka fahimci manzon Allah yana son abu kaza, su ma sai su rinka son wannan abu. Kamar yadda ya tabbata a Sahihul Bukhari ta hanyar Anas ibn Malik ya ce wani ya gayyace mu cin abinci, tela ne. To a abincin akwai kabewa, sai na ga manzo Allah yana bin kabewar yana ci. To ni ma falam azal uhibbu dubba'a min yawmi idhin. Tun daga wannan ranar ban gushe ba ni ma nake son kabewa, inji Anas ibn Malik. Shi yasa Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi radiyallahu an, kamar yadda yake Sahihul Bukhari, yake cewa na gamu da sarakuna da manyan mutane, amma ban ga wanda mutane suke girmama shi ba, suke kambaba matsayinsa da nuna ƙauna irin sahabban manzan Allah ga manzan Allah. Ba zai yi kaki ba face sai sun tare wannan kakin sun shafe jikinsu da shi. Ba zai yi alwala ba face sai sun yi curun dundo a kan ragowar ruwan alwala, kowa yana ƙoƙarin ya samu kasansa a ciki. Irin ƙauna da so da suke wa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. To amma ba a samu ɗaya cikin su yayi haka ba. Mu duba Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhuma, wanda hatta itaciyar da ya samu labarin cewa manzo Allah ya zauna ƙarƙashin ta sai ya je ya zauna. Saboda ƙauna da san yin duk abin da manzo Allah ya da bibiyar manzo Allah cikin komi. Hatta abin ma da yake adatan ne. Tsari ne na al'ada, ba wai tsari na matsayin sunna ba, to Allah Ibn Umar sai yayi. Shi yasa Aisha radiyallahu anha take faɗa kamar yadda Ibn Sa'ad ya fitar a littafinsa Kitabut Tabaqatil Kubra bi isnadin sahih. Take cewa babu wani ɗaya cikin sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da yake bibiyar gurabu na manzon Allah sallallahu irin Abdullahi Ibn Umar, babu kamar sa. Amma ba a samu shi ma ba ya zo kabarin manzon Allah sallallahu ya nemi gafara, cewa manzo Allah ya nema masa gafara Allah, ba a samu wannan ba. To kaga hakan zai zama ɗayan abubuwa guda uku. Imma ya zanto sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam sun jahilci Wannan hukuncin, sai wasu 'yan baya su suka zo suka karanta ayar suka gano wannan hukuncin suke aiki da shi. Shi yasa sahabbai ba su yi ba, wanda ba mai faɗin wannan kuma ba mai faɗin wannan, inda sahabbai na manzo sallam a ainihin gaba suke da kowa wajen fahimtar alkur'ani. Shi yasa fahimtar su ma ita ce a bar gabatarwa akan fahimtar duk wadda take ba tasu ba. Ko kuma ya zama da cewa a'a, sun san ayar tana nufin haka, amma sai ya zanto ba su yi aiki da ita ba saboda rashin girma manzo sallam. Wannan shi ma zai zanto? Ba zai zanto ba. Abu na uku shine ko kuma ya zanto ayar ba ta nuni akan haka, shi yasa ba su yi ba, wanda wannan shine kuma. Wanda wannan shine. Sannan idan ka ɗauki cewa ita wannan ayar lalle tana nuna a zo kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a yi kamun kafa da shi a kabarinsa, to gashi ba a samu sahabbai sun yi ba, kuma ayar tana batu ne kan munafikai kamar yadda a Tabari da waninsa Jami'ul Bayan an Ta'awil Alquran ya tabbatar. To kuma zargin da Allah ya yi kan su munafikan da ba su yi wannan abin ba, cewarsa da ya a faɗinsa, wa idza qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullah lawwaw ru'usahum wa ra'aytahum yasudduna wa hum mustakbirun. To wannan zargin da Allah ya musu cewa suna girman kai su munafikai, suna kaucewa gaskiya, to su ma sahabbai da ba su zo kabarin manzo Allah sun yi haka ba, kenan wannan zargin zai same su su ma? Kaga ba zai same su ba. Kenan ba haka ake nufi ba. An gane da kyau? Sannan idan kuma an ce duk da ayar ta sauka ne kan munafikai, to akwai ka'ida usuliyya kuma ka'ida ce fikihiyya, haka ka'ida ce tafsiriyya, cewa al'ibra bi umumul lafazi la bi khususis sabab. Akan lura ne da faɗin lafazi na aya, ba wai meye sababin saukar ayar ba. To a nan abin tambaya, ina gamewar take, ina faɗin yake na da yake cikin ayar, balle har a kawo ita wannan ka'idar? Babu. Saboda ayar in muka kalla za mu ga gaba ɗaya ad-dama'ir ne, wanda kuma al'asal anna ad-dama'ira la umuma laha. Su ad-dama'ir ba sa ɗaukan umumi. Wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi idhni walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfiru Allah wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allah tawwabar rahima. Dukkan dama'ir ne. Saboda haka ba za su karɓi umum ba, wanda wannan ka'ida ce. In ka ɗauki littafin al'udda fi usul fiqi na Abu Ya'la al-Farra, za a ga bayanin tabbatar da wannan ka'ida. Haka a littafin Ihkamul Fusul na Abul Walid al-Baji. Shi ya sa ma wanda suke ƙoƙarin tabbatar da wannan da yake suna da haske na ilimi, su ba su kalli ita wannan ka'idar ba. Ba ita suka kawo ba, al'ibra ɗin bi Ummul lafazi la bi kusu sabab. Irin su Taqiyuddin As-Subki kwata kwata shi bai kawo ta ba. A littafinsa Shifa'u Saqam, As-Saqam, karkace siqam, karkace saqam, As-Saqam bi takhfif al-qaf. Haka Ibnu Hajar al-Haytami a littafinsa Al-Jawhar al-Munazzam. Haka Al-Qastallani a littafinsa Al-Mawahib al-Ladunniyya, Al-Qastallani, duk da Az-Zabidi a littafinsa Ithafus Sadat al-Muttaqin ya kawo shi da Al-Qastallani bi dammil qaf, amma abin da yake daidai Al-Qastallani. Ba su kawo ita wannan ka'idar ba, saboda sun san ba za ta yi aiki a nan ba. Sannan abu na gaba, in muka kalli cewa ka'ida ta ce ana lura da faɗin lafazi ne, ba a lura da sababi.
To su sahabbai ba su ga cikin faɗin lafazin ba, sai wanda ya zo bayansa shi zai ga faɗin lafazin. Amsa sun shiga, to me yasa ba su yi ba? Saboda ayar ba haka take nuni ba. To shi yasa su sai suka kalli game wata fuskar mai umumul illa, cewar ayar ta ummu bi umumil illa, ayar takan gamewa ta fuskar gamewar illa din da suke nufi da illa, ma'ana wanda aka same shi da irin wannan matsalar, to shikenan zai iya zuwa kabarin manzo sallallahu alaihi wasallam. To mecece matsalar? Shine munafurci, kafirci, a bijirewa Allah subhanahu wataala, barin dokar Allah a tafi kan dokar wani Allah. Wannan ita ce a illar. To sai aka samu mutum da irin wannan illar a yau, to sai ya je kabarin manzo Allah ya nemi gafararsa. To a nan wanda yake munafiki, in ba ya tuba daga munafurcin ba, ko lokacin da manzo Allah ma yake raye tare da sahabbai, ai neman gafarar manzo Allah gare shi Allah ba ya hana da ragowar kafirai. Kamar da Allah ce ma kana nabi walladina amanu an yastaghfiru lil mushrikeena walau kani uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Kuma Allah ce da shi istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allah lahum dhalika bi annahum kafaru billahi wa rasulihi wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin. Cewa in ma ka nema musu gafara ko baka nema musu ba, Allah dai ba zai gafarta musu ba. Wannan fa manzo Allah yana raye. To ina kuma ga bayan ya koma ga Allah subhanahu wataala. An gane da kyau? Ashe kaga yanda gafara za ta musu amfani idan suka tuba, tuba na gaskiya, sai ya zanto Allah ya gafarta musu ne saboda me? Saboda sun yi tuba, tuba na gaskiya. Neman gafarar manzo Allah kuma gare su sai ta zanto dalili ne akan cewa tuban nasu na gaskiya ne, tun daga shar manzo Allah ne ma musu gafara. Shi yasa za mu ga a ayar ma da Allah ya ce walau annahum izzalamu anfusahum, sai ce ja'uka, suka zo maka, fastaghfirullah, suka nemi gafarar Allah. Fastaghfirullah, kaga alfa'u huna fa'u taqib. Kenan kaga neman gafarar ya zo ne bayan me? Bayan zuwa. Sai da aka samu zuwa, sannan aka samu neman gafara, sannan kuma wasu da gafara lahumur rasul lawajadullah. Sannan neman gafarar manzo Allah ya kasance me? Bayan neman gafarar su, bayan tuban da suka yi da nadamar da suka yi. Ba wai neman gafarar manzo Allah ba ne farko sannan nasu. An gane da kyau? Wannan kenan. Kuma da manzo Allah sallam yana iya yi wa ya nema wa wani gafara bayan ya koma ga Allah, ai da ya bayyana haka. Amma sai ya ratiya hakan ma da rayuwarsa. Kamar yadda ya tabbata Sahihul Bukhari min hadisi Aisha radiyallahu anha, take cewa kaina yana ciwo, tana bayyana cewa kanta yana mata ciwo. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ai da a ce zaki mutu ki rasu gabannina, alhalin ni ina raye, to da na yi miki addu'a kuma na nema miki gafara. Sai ce alhalin ina raye da na yi miki addu'a na nema miki gafara. Kaga sai ya alakanta abin da me da rayuwarsa. Kuma ga hadisin da ya tabbata a Sahihu Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi sallam ya ce wa Umar ibn Khattab radiyallahu an, akwai Uwaisunil Qarani, idan ka gamu da shi ka nemi ya nema maka gafara Allah. Matsayin manzon Allah da yana raye da bayan ya koma ga Allah, Za ma a ce za a kwatanta da matsayin Uwais? Babu haɗi ma ai. Inda hakan yana yiwuwa, ba da manzo Allah ce to ka zo kabari na. Sannan kuma inda zatin ake nufi, zati, ba wai addu'ar ba ake nema. An gane? To ai da manzo sallam bai ce wa Umar dan Khattab ya je ya samu Uwaisu in ya gamu da shi, da a nan a Madinan ma sai ya ce kawai me yayi kamun kafa da shi wajen Allah ya gafarta masa. An gane ba? Amma sai manzo Allah ya alakanta abin da mai da haɗuwa da shi, saboda kaga mai addu'a ce cewa in ya haɗu da shi to ya nema masa gafara. An gane da kyau? Wannan kenan. Sannan ga hadisu Abi Huraira wanda yake Sahih Muslim, al-Adab al-Mufrad lil Imam Bukhari, idza mata al-insanu inqata anhu amaluhu illa min thalathin. Idan mutum ya rasu to aikinsa gaba ɗaya ya yanke, sai ta hanyoyi guda uku: sadaqatin jariya aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin salihin yad'u la. To kaga nema wani gafara aiki ne ko ba aiki ba? Aiki ne. Manzo Allah kuma ya riga yi me? Ya riga ya koma ga Allah. Idza mata al-insanu, wannan shine lafazin al-Imam Muslim a Sahih Muslim. Al-Adab mufrad lil Imam al-Bukhari kuma idza mata al-abd. A Kitab al-Iyal libn Abi Dunya, idza mata ibn Adam. Wannan bil ma'ana ne. Za ga al-Hafiz Ibn Hajar a Fathul Bari ya jingina lafazin idza mata ibn Adam ga shi al-Imam Muslim. A lafazin al-Muslim idza mata al-insan, Ibn Abi Dunya da Kitab al-Iyal ya kawo shi da idza mata ibn Adam. Haka al-Bukhari idza mata al-abd, wannan bil ma'ana ne. An gane da kyau? To wannan kenan. Haka za mu ga Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, kamar yadda yake a Sahihul Bukhari, lokacin da aka samu fari, rashin ruwa, sai ya zo ya samu Al-Abbas ibn Abdul Muttalib radiyallahu anhu, yake cewa mun kasance ya Allah muna yin tawassuli da addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam lokacin da yake nan tare da mu. Yanzu muna yin tawassuli da baffansa, Allah ka shayar da mu. Kaga a nan Umar dan Khattab ya ce kunna, mun kasance. Kaga wannan me nuni ga abin da ya riga ya me ya riga ya wuce, ya riga ya wuce. Kenan inda yana yiwa a yi kamun kafa da manzan Allah a je kabarinsa bayan manzan Allah ya koma ga Allah, to Umar dan Khattab radiyallahu anhu zai bar manzan Allah ya je wajen Al-Abbas? Eh, ba zai bari ba, saboda matsayin manzan Allah bayan ya koma ga Allah din ba ai ba dare ke da matsayin Al-Abbas ba. Alfarmarsa tana nan, amma sai ya je wajen Al-Abbas. Sannan kuma shi kansa Al-Abbas din inda yana nufin kamun kafa ne da zatinsa, tawassuli da shi gangan jikin shi Al-Abbas din, ba wai addu'arsa ba, to da zai taka je wurinsa? Ai daga inda yake kawai daga nan zai kamun kafa, amma sai taka je wajensa saboda nuna cewa mai addu'a ce, kamar yadda Al-Kashmiri ya yi nuni zuwa ga wannan a littafinsa Faidul Bari, wanda sharhu Sahih al-Bukhari ne. Da haka Al-Abbas sai ya yi addu'a, wanda addu'ar ma al-Imam Abdurrazzaq ibn Hammam ya fitar da ita a littafinsa Al-Musannaf. Haka Az-Zubair ibn Bakkar shi ma ya fitar da ita a littafinsa Kitab al-Ansab, kamar yadda Ibn Hajar ya ambata a Fathul Bari, sigar addu'a da shi Al-Abbas din yayi radiyallahu anhu. Shi yasa za mu ga a ruwaya a littafin Al-Musnad as-Sahih ala taqasim wal anwa' na al-Imam Abu Hatim Ibn Hibban al-Busti, za mu ga a nan Umar dan Khattab radiyallahu anhu ya ce mun kasance muna yin tawassuli da manzon sallam, sai ya ce fayastasqi. Me yake nufi fayastasqi? Sai manzon Allah ya nemi Allah ya shayar da mu. Me yake kenan? Addu'a. Da Allah ya kawo kisar Annabi Musa cewa wa idhistasqa Musa liqaumihi fa qul nadrib bi asakal hajar. Lokacin da Annabi Musa ya nemi shayar da ruwa ga mutanensa, kaga me Allah ya roƙa, addu'a yi. Da mai da malaman tafsir suka yi bayani, in ka ɗauki Jami'ul Bayan An Ta'wil al-Qur'an na at-Tabari. Kaga fa yastasqi, sai manzo Allah ya nemi Allah ya shayar da mu ruwa. Kuma kaga haka ya tabbata min hadisi Anas bin Malik fi Sahih Bukhari, fi Sahih Muslim. Manzo Allah yana kan minbar yana khutba, wani balaraban ka zo ce dabbobi sun mutu, gonaki sun kafe, tekuna na ruwa duk sun kafe. Manzo Allah sai ya daga hannu yake ta addu'a, Allah ka shayar da mu ruwa, Allah ka shayar da ruwa. Sai Allah ya yi ya saukar da ruwa ne. An gane da kyau? To da haka wato ainihin da addu'a ne. Ya zo a littafin al-Mustadrak na al-Imam Abu Abdullah al-Hakim an-Nisaburi cewar Umar dan Khattab ya ce, ya ku mutane, ku yi koyi da babban manzan Allah shine al-Abbas amminsa, domin manzan Allah ya ɗauki shi a matsayin uba, matsayin uba ne ga ɗa, haka Abbas yake ga manzon Allah sallallahu. Da haka ku riƙe shi a matsayin tsani. Wannan ruwayar bata inganta ba. A isnadin akwai Dawud ibn Ata wanda mataruk ne, sannan kuma akwai Sa'ida ibn Ubaidillah al-Muzani, shi ma isnadi. Da haka wani isnadi ne ainihin batacce, bai tabbata ba. In ma kuma ya tabbata, ba haka yake nunawa ba, tun daga wacce ruwaya ta ainihin bayyana wato ainihin abin da wato ake ainihin nufi. Da haka ayar ba ta nuni akan wannan. Akwai ragowar bayanai ƙarƙashin ayar, an nuna min lokaci yayi, to gobe sai mu dora insha Allah. Wa bi hadzal qadri kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.